Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzane, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a rage son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallonmu da masu sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin darasinmu na 13 a littafin dawwamammen haske Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a bintin kafan talikai, littafin Sheikh Fathallah Wulan. Idan ba mu manta ba, a darasin da ya gabata mun gama wato kawo bayani ne akan sufofin annabawa da abubuwan da suka keɓantu da su, duk da bambancin zamanin da suka kasance da kuma bambancin inda aka aiko su. Sifan mu ta ƙarshe mun magana ne akan cewa dukansu annabawa, Allah ya ƙara yarda da su, sun yi kira ne zuwa kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Mun ce za mu duba waɗansu sufofi waɗanda sufofi ne na annabawa, ya suka kasance a tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zai zama na wato babinmu na uku, wanda zai magana akan sifofin annabawa da kuma matsayin waɗannan sifofin a gurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan ɗin za mu yi shi fasali-fasali ne. A fasalinmu na farko za mu fara magana ne akan abin da ya shafi gaskiya, sifar gaskiya. Babu shakka sifa ta gaskiya ita ce ginshiƙi a cikin sifofin annabawa. Duk wani abu cikin sauran sifofin da suka shafi annabawa wanda suka keɓanta da su sun ginu ne akan sifan kasancewansu masu gaskiya. Duk abin da wani annabi daga cikin annabawa zai furta, to ba wani abu ba ne in ba gaskiya ba. Don haka babu yadda za a yi annabi ya faɗi wani abu wanda ya saba da haƙiƙanin abu yanda ya kasance da kuma gaskiyan yanda yake. Saboda haka ne a duk lokacin da Alƙur'ani mai girma zai yi jawabi akan sifofin annabawan, zai yi magana a kansu a wurare masu yawa, za a ga yana faɗin wannan sifa ɗin. Alal misali, a cikin Suratu Maryam Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Ma'ana, ya manzan Allah, ka gaya masu bayani akan al'amuran da ya shafi Annabi Ibrahim, wanda aka ambace shi a cikin littafin Lauhul Mahfuz, aka kuma bayyana wata haƙiƙa cikin sufofinsa cewa shi annabi ne mai gaskiya, annabi ne wanda yake kan hanya wato ɗoɗar, babu maganan kaucewa, babu maganan ƙarya ko kuma wani abu wanda ya saba da haƙiƙa. Hakanan idan ka zo a cikin dai Suratu Maryam ɗin, zaka ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa: wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Ma'ana, ka duba al'amarin da ya shafi Annabi Ismail alaihi salam, shi ma a cikin Lauhul Mahfuz da yadda aka ambace shi da ma a cikin Alkur'ani, shi ɗin Annabi Ismail alaihi salam mutum ne wanda yake mai cika alkawari cikin gaskiya. Ubangiji ya sifanta shi da gaskiya, kuma annabi ne wanda aka aiko. Haka ma akan sha'anin Annabi Idris, Allah yana faɗi: wazkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Ma'ana, ka kawo bayani akan Annabi Idris alaihi salam, shi ma annabi ne mai gaskiya, annabi ne mai gaskiya, kuma a dalilin wannan gaskiyan ne muka ɗaukaka shi zuwa ga babban matsayi wanda yake na girma da daraja. Idan muka zo ma Suratu Yusuf, za mu ga abokan Annabi Yusuf alaihi salam a gidan wato yari lokacin da suka shiga cikin fursuna, Sun sifanta shi da wannan sifan sakamakon irin yadda suka ga rayuwarsa tana gudana da irin yadda suka ga al'amuransa suna kasancewa. Da za su kira shi sai suka ce Yusufu ayyuhas Siddiq, ma'ana ya Yusuf, ya kai wannan mutum mai gaskiya. Saboda menene annabawa ba za su zamo wato Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ƙawata su da wannan sifa ta gaskiya ba, a daidai lokacin da Ubangiji dama mutane ma gama gari ya kira su da cewa su zamo masu gaskiya? Yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani, mutane gama gari wanda ba su kai annabawa ba, ku ji tsoron Allah ku kuma kasance tare da masu gaskiya. Don haka sifan gaskiya sifa ce ta masu jihadi fi sabilillahi, sifa ce ta mutane waɗanda suke masu gaskiya a wurin tare da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ne Ubangiji yake faɗi a cikin Suratul Hujurat: innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus sadiqun. Ma'ana muminai na gaskiya waɗanda suka yi imani da Allah Subhanahu wa ta'ala, suka yi imani da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ba kuma su samu wani shakka akan wannan imanin ba, ba kuma su yi wani tantama akan yi wa Allah da manzansa biyayya ba, suka yi jihadi da dukiyansu da rayukansu wurin ɗaukaka kalmar Allah Subhanahu wa ta'ala, to babu shakka waɗannan su ne masu gaskiya, waɗannan su ne masu gaskiya. Kaga wannan sifa ce da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake yabon waɗannan bayan. Don haka Alƙur'ani mai girma a kowane lokaci yana yabo ga mutane masu gaskiya, yana cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Ma'ana a cikin bayan Allah muminai akwai wasu gwaraza waɗanda suka gazgata alƙawarin da suka yi ma Allah Subhanahu wa ta'ala, sun gaskiya suka yi, ba wani abu na kauce-kauce. A cikinsu akwai waɗanda suka koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala saboda rayuwarsu ta ƙare, akwai kuma waɗanda suna nan suna jira, suna kuma nan akan gaskiya, ba za su taɓa canzawa ba. Bari mu tsaya a gaban wannan ayan domin mu ƙara sharhi, mu bayyana yadda al'amarin ya kasance da ma dalilin saukar ayan. Sayyidina Anas bin Malik, hadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance tare da shi tun yana ƙarami, domin tun a lokacin ne mahaifiyarsa ta kama hannunsa ta riƙe shi lokacin yana ɗan shekara 10, ta tafi da shi wurin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ta ce ya Rasulallah, ga Anas nan ya zamo maka hadimi. Tun yana ɗan shekara 10 haka ta tafi ta bar shi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas bin Malik yana cewa wannan ayan ta sauka ne akan wato Amina Anas bin Nadar, wanda sunansa shi Anas ɗin ya ce. Ya ce ta sauka ne akan Anas bin Nadar da kuma 'yan uwansa waɗanda suka yi aiki irin nasa wurin gasgata Allah Subhanahu wa ta'ala ko kuma yi mun Allah gaskiya. Ya ce lokacin da Anas bin Nadar ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a Bai'atul Aqaba, ya so Annabi ƙwaran gaske, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so shi, shi ma ya kusanto da shi tare da shi. Sai dai saboda wasu dalilai a lokacin yaƙin Badar, Anas bin Nadar, wato kawun Anas bin Malik, bai samu ya halarci wannan yaƙi na Badar ba. Kuma yaƙin Badar mun san cewa yaƙi ne mai daraja ƙwaran gaske, yaƙi ne wanda duk wanda ya samu Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara yana ciki, to yana da wani daraja ma a cikin sahabbai na musamman. Saboda har mala'iku da suka shiga cikin wannan yaƙin, wanda mala'ika Jibril ya musu jagoranci, to suna da wata daraja ta musamman a cikin mala'iku wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya girmama su a sakamakon kasancewansu a wannan yaƙi mai daraja, wato yaƙin Badar. Anas yake cewa Amina bai samu zuwa wannan yaƙin na Badar ba, don haka abin ya dame shi ƙwarai. Don haka sai yake cewa duk kuwa idan har za a sake zuwa wani yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to babu shakka Allah zai ga abin da zan yi, zan yi ma Allah Subhanahu wa ta'ala gaskiya, zan bayyana, wato zan yi bajinta ƙwaran gaske. Amma bai faɗi wani abu ban da wannan ba. Lokacin da yaƙin Uhud ya zo, haka ya fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sa'ad ibn Mu'az, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce na zo na samu Anas, na ji shi yana cewa gani nan ina jin ƙanshin aljanna, ni ɗaya ina jin ƙanshin aljanna, ku ba kwa ji? Haka dai ya ta yi aka kashe shi. Babu shakka duk lokacin da aka faɗi yaƙin Uhud ba ma iya mu danne zuciyarmu saboda irin yadda muke ji na damuwa, domin yaƙi ne wanda sahabbai 70 ne suka yi shahada a ciki. Don haka ya yi ma ƙila dalilin wannan damuwar da ake ji a lokacin da aka faɗi yaƙi wato Uhud ne ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan hadisi akan dutsen Uhudu, yana cewa jabalu Uhudun yuhibbuna wa nuhibbu, ma'ana dutsen Uhudu dutse ne da yake son mu muke son shi. Kila Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan maganan ne saboda ya cire ma mutane irin yanda wato kar dutsen ya zama musu shu'umi, ya zama na sun tsani dutsen, sun tsari gurin, saboda irin yadda aka yi asarar rayuka na manyan sahabbai har guda 70 a wannan guri. Dutsen Uhudu ba wai kasancewan shi kawai yana da wato tsawo kuma yana da wahalan hawa ba ne, a'a, yaƙin da aka yi da ya bar mummunan tasiri ƙwaran gaske, shi ma kan shi yana da wato wannan mummunan abu wanda za a iya tunawa da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin. Don haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu iya cewa sun ɗan yi ƙoƙarin canza tactics na yaƙi. Ka san yaƙi ɗan zamba ne kuma yana da tsare-tsaren shi. Ba za mu iya kiran abin da sunan wato an samu rashin nasara ba, saboda irin yadda muke girmama sahabbai da yadda suke a idonmu da daraja. Don haka a wannan yaƙi dai an ji wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ciwo, an karya masa haƙorinsa, kai ma irin kwalkwali ko kuma mu ce kwalkwali, rigan ƙarfe, hulan ƙarfe da mutum yake sawa gudun sara saboda baya kan shi kariya, sai da ya shiga cikin wato haƙorin Annabi sallallahu alaihi wasallama, jini ya fito mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda aka aiko shi a matsayin rahama ga talikai, duk da haka bai wato zargi sahabbansa, bai nuna musu sun yi baya ko kuma sun halaka ba. Addu'a ya yi, daga hannu yana roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yana cewa Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ma'ana, ya Ubangiji, ka gafarta wa jama'a na, ba su sani ba ne, da sun sani da sun tsaya a inda na ce su tsaya. A wannan yaƙin ne Anas bin Nadar, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ta kai komo yana ƙoƙarin ya gasgata alƙawarin da ya ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala na cewa idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya nuna masa wata rana irin wannan, to lallai kam Allah zai ga abin da zai yi. Ya ɗauki ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan alƙawari shekara ɗaya, kuma ana cikin haka ɗin ne nan ba da daɗewa ba masu da wato da duka na takobi na sara suka cika jikin shi, ya faɗi ya yi shahada. Lokacin da wato Sa'ad ibn Mu'az, Allah ya ƙara yarda da shi, ya gan shi a wannan halin, sai yake ce mishi, ni fa yanzu ina jin ƙanshin aljanna ne. A wannan yaƙin ne aka kasa gane ma shahidai da wato suka rasu cikin sahabbai saboda yawan sarar da aka yi musu da suka da harbi da suka na wato kibau, irin su Hamza da Mus'ab bin Umair da Abdullah ibn Jahash da Anas bin Nadir. Anas bin Nadir shi kuma ma ba a ma iya gane shi ba, ‘yar uwarsa ce ta gane shi, shi ma ta hanyar ɗan yatsansa, saboda babu wani maguri a jikinsa wanda babu sara. Bari mu koma zuwa ga Anas bin Malik mu ji ya ƙarishe mana wannan labari. Yake cewa an samu sara sama da 80 da wani abu da suka a jikin Anas ibn Nudair. ‘Yar uwarsa, wato Anas yake cewa ‘yar uwarsa wacce take ‘yar uwan babana ne, innata kenan ko kuma gwaggona, sunanta Arrabi'u binti Nadar, take cewa ban gane shi ba sai ta hanyar wato ɗan yatsansa guda ɗaya. Saboda haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Ma'ana a cikin mu'minai akwai wasu gwaraza waɗanda suka cika alkawarin da suka yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. A cikinsu akwai waɗanda sun riga mu gidan gaskiya, a cikinsu kuma akwai waɗanda suke jiran lokaci da za su bayyanar da wannan alkawari da suka cika kuma ba su taɓa canzawa ba.
Da haka wannan ayan ta sauka akan Anas ne ibn Nadar da kuma wato 'yan uwansa waɗanda suka ba da bajinta a wannan yaƙi na Uhud. Wannan aya tana sharhi ne akan girma da daraja irin na sahabbai wurin yin gaskiya akan abin da suka ɗauka ma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, ko da kuwa wannan gaskiyan zai kai su zuwa ga rasa rayukansu. Don haka ne aka kashe su kuma ba tare da wato sun canza wannan alkawari da suka yi ma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ba. Allah ya gasgata su kuma ya yabe su a matsayinsu na shahidai. Sannan Allah Subhanahu wa ta'ala a nan ba wai kansu kawai ayat ta tsaya ba, duk mutumin da ya yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala alkawari ya kuma cika wannan alkawarin da gaskiya bayan ya shaida la ilaha illallahu, to babu shakka zai samu wannan daraja. A cikin wannan yanayi ne Anas bin Nadar dai ya cika alkawarinsa shi da sauran 'yan uwansa waɗanda suka yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala alkawari. Saboda ba don komai ba, sun tasirantu ne kuma sun karantu ne a makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallam, makarantar da shi wannan annabi babban sifan da ya sifantu da ita tun kafin annabta shine mai gaskiya ne kuma amintacce tsakanin abokansa, tsakanin almajiransa, tsakanin duk waɗanda ya yi mu'amala da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai gaskiya. Don haka idan muna so mu duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wannan gaskiyan a aikace, za mu koma za mu ga abubuwa da yawa waɗanda suke tattare da shi. Kafin a aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutanen Makka suna kiransa ne da suna ba cewa suke Muhammadu ba, a'a, sunan da suka yi masa laƙabi da shi shine Al'amin, ma'ana mutum amintacce. Da wannan sifa ne, da wannan laƙabi ya shahara a tsakaninsu. Duk lokacin da mu ma za mu yi wuridi da safe irin azkarar sabahul masa, la ilaha illallahu malikul haqqul mubin, Muhammadun rasulullahi sadiqul wa'adul amin, haka muke yawan maimaitawa a cikin zikirin da muke gabatarwa da safiya da maraice. Ba don komai ba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama hakan ya zamo sifa daga cikin sifofinsa sallallahu alaihi wasallam, sifan gaskiya da amana, da kuma haka ya shahara a tsakanin sahabbai. Lokacin da al'umman garin Makka suka yi shawara suka ga cewa ya kamata su yi gabatar da kwaskwarima a ginin Ka'aba bayan an yi wani ruwa mai kaman bakin ƙwarya da ambaliya, kuma ruwan ya yi tasiri ƙwarai a cikin Ka'aba. Don haka lokacin da suka gama gina wannan ɗakin Allah, suka gama gyare-gyaren da za su yi, sai wata matsala ta taso. Matsalar ita ce wane ne zai samu falala da daraja na ɗaura Hajarul Aswad, ma'ana wanda ake ce da shi dutsen ba Hajarul Aswad, wanda mu muke ce da shi Alhajarul As'ad, ma'ana dutsen da ya fi samun sa'ada da daraja domin yana kan Ka'aba. To lokacin da aka samu saɓani tsakanin Larabawa akan wace ƙabila ce, wani gida ne za su samu daraja na ɗaukaka wannan dutsen su sanya shi a gurin shi, to don haka an samu matsala ƙwarai, domin kowace ƙabila tana ganin cewa ita ce ya zama ya kamata ta yi wannan abin. To kuma ba abu ne mai sauƙi wata ƙabila ta amince ma ɗaya ta gabatar a madadinta ba. Don haka har an fito da takoba ana shirin a yi yaƙi domin ganin cewa mai ƙarfi shine zai gabatar da wannan abu. Saboda alfahari ne ga kowace ƙabila ya zama ita ta jagoranci ɗaura dutsen Hajarul Aswad a wannan guri nasa mai daraja da albarka. Ana cikin haka ne sai suka dai ittifaki, suka ga cewa bai kamata a ce sun yaƙi sun zubar da jinin junansu a cikin wannan aiki na alheri ba, ya kamata su samar da wata yarjejeniya a tsakaninsu. A ƙarshe dai suka ce mu yi amince duk wanda ya fito mana ta ƙofa kaza a cikin ta shigo ta wannan ƙofan yanzu, to mu ɗauke shi mana hukunci ko wane ne, kuma dukkanmu mu amince da hukuncin da ya zo da shi. Haka suka amince, suka zauna suna zaman jira. Kwatsam sai ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya shigo ta wannan ƙofan. Suna ɗaga ido suka gan shi, sai kowa ya fara farin ciki yana cewa ga Al'amin nan ya zo, ma'ana amintacce, mun yadda da duk hukuncin da zai yi domin shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin annabta kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san komai akan wannan rikicin nasu ba, amma yana zuwa suka gaya masa ga abin da ke gudana, ga kuma matsalan da ake fuskanta. Sun yi haka ne saboda sun yi amanna da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai samar musu da waraka, zai fitar da su daga cikin halin da suke ciki.
Ba a daɗe ba Annabi yana zuwa ya ce to ai abu ne mai sauƙi, ku kawo shimfiɗa ko kuma mayafi. Aka kawo mayafi mai ƙarfi, ya ce dukan wato ya ɗauki dutsen da kanshi ya ɗaura a cikin kan wato a kan wannan shimfiɗa ɗin. Sannan ya ce kowace ƙabila su kawo wakili guda ɗaya wanda zai wakilce su wurin ɗaga wannan mayafin. Sai aka harhaɗu, ya zama na gaba ɗayansu suka ɗaga mayafin, ya dutsen ya kai daidai saman Ka'aba inda ake ɗaura Hajarul Aswad ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallama da hannunsa mai albarka sai ya sa dutsen ya miƙa, ya tura dutsen ya zauna a gurinsa. Da haka sai ya warware wannan matsala ta yaƙi, matsala ta rikici. Abin muhimmi dai a nan muna so mu nuna gaskiya. Da a ce ba su san shi da gaskiya ba, da a ce wani mutum ne wanda suke da shakka akan al'amarinsa ya shigo ta gurin, to za ka iya samun cewa wata ƙabila ta ce ita ba ta yadda ba ko wani abu min irin waɗannan al'amura. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa saboda kowa ya san shi cewa annabi ne, kowa ya san shi cewa mutum ne mai gaskiya wanda bai taɓa yin ƙarya ba a cikin rayuwarsa, suka amince. Ba don komai ba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗauke da wannan sifa, sifa ce ta annabawa tun kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi a matsayin annabi. Babu shakka falala shine abinda wato mafi girma, shine abinda maƙiya suka yi shaida a kai, suka yi shaida suka ce a wannan kan mutumin kirki ne, har maƙiya fa, to wannan kam zaka samu abu ne mai girma da daraja. Ga Abu Sufyan nan wanda yake ɗaya ne daga cikin masu tsananin ƙiyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin kafin ya yi musulunta. A wani ruwaya na Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce Abu Sufyan ya gaya masa cewa lokacin da Herakla sarkin wato Rum ya kira su, ya aika wa tawagan Ƙuraishawa ya ce su zo su same shi. Da suka zo suka same shi lokacin sun je kasuwanci ne a Sham. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sulhu tsakanin shi da Ƙuraishawa, ma'ana babu yaƙi a tsakani, shi kuma yana Madina. Da ya kira Ƙuraishawa, Abu Sufyan yana ɗaya daga cikin jagororin da suke jagorantar Ƙuraishawa. Ya kira su ne zuwa garin Baitul Maqdis. Da suka zo suka zauna a gurinsa, ga manya-manyan wato 'yan fada nan suna zaune da masu sarauta. Ya kira tafintan da ke tsakaninsu, yake ce mishi ka tambaya mana su a cikinku wane ne ya fi kusa da dangantaka, wane ne yake da zumunci da wannan mutumin da yake riya cewa shi annabi ne, yana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Abu Sufyan ya ce musu an ni ne na fi kusanci da shi a dangantaka domin danginmu kusan ɗaya ne. Sai yake ce da shi to kuma kusanto da wannan mutumin da ya ce shi ne ya fi kusanci da shi, ku kuma da kuka zo a baya ku tsaya a bayan shi, zan mishi tambayoyi, idan ya ce ƙarya ku yi mun alaman cewa ƙarya yake faɗi. Aka zo aka ije Abu Sufyan a gaba, su sauran mutanen da suke tattare da shi suka kasance tare da shi. Sai ya ce ma mai tambaya ɗin, bari in masa tambayoyi. Cikin tambayoyin da ya masa yake ce babu shakka yaya nasaban wannan mutumin yake a cikin ku, yaya darajan danginsa? Sai yake cewa ai a cikinmu yana cikin dangi ne mai daraja ƙwarai. Sai yake cewa to shin a cikin ku akwai wanda ya taɓa faɗin cewa shi annabi ne kafin sa? Sai ya ce a'a, babu wanda ya faɗi wannan. Yake ce shin a cikin iyayensa akwai wani sarki? Sai ya ce a'a. Sai ce to cikin waɗanda suka bi shi mutane ne masu dukiya masu girma a cikin al'umman ko kuma mutane ne masu rauni? Sai ce a mutane masu rauni ne suke masa biyayya, suke bin shi, suka bi hanyar shi. Sai ya ce to tunda haka ne, shin kuna tuhuman shi da cewa yana yin ƙarya kafin ya fara faɗin wannan abin, kun taɓa samun shi da ƙarya? Sai ya ce a'a. Ya ce to yana yaudara? Sai ya ce a'a, amma dai yanzu ba mu sani ba, muna cikin wata yarjejeniya tsakaninmu na sulhu tare da shi, ba mu san a ƙarshe yaya zai cika alƙawari ko ba zai cika ba. Abu Sufyan a nan yake cewa ban samu inda na saka wata kalma wadda za ta ɗan ba da shakku a kan shi ba sai a nan gurin saboda wannan alƙawarin, amma ban sani ba. Sai ce taib, kun taɓa yin yaƙi tare da shi? Sai ce eh ƙwarai. To ya yaƙin yake kasancewa tare da ku? Yake ce tsakaninmu wani lokaci ya nasara, wani lokaci mu kuma mu yi nasara a kan shi.
Yake ce me yake umurtan ku da shi? Yace yana umurtan mu ne mu bauta ma Allah shi kaɗai, kada mu haɗa Allah da wani a wajen bauta, mu kuma bar abubuwan da iyayenmu suke faɗi. Yana ba mu umarnin da mu yi sallah, mu kuma yi gaskiya, mu faɗi wato mu kame, mu zamo kamammun mutane masu mutunci, mu zamo muna cika wato sada zumunci. Sai wato sarki Hirakla ya gaya wa a mai yin masa tafinta tsakanin shi da Abu Sufyan saboda matsalan harshe, yake ce ka ce mishi na tambaye ka game da dangantakansa, ka ce yana cikin dangantaka ce, dangane ne, dangi ne mai daraja. Kuma na tambaye ka dama kuma haka ake aiko annabawa, ana aiko su ne daga gida mai fi daraja a cikin al'ummansu. Haka na tambaye ka shin a cikin al'umma, a cikin gidan nasu akwai wanda ya taɓa irin faɗan cewa shi annabi ne irin wannan a tarihi? Sai inda ko ya faɗa ka ce min a'a. Kuma babu shakka, babu idan da a ce ya faɗi haka, ma'ana akwai wani mutumin da ya taɓa faɗin haka kafin shi, da sai in ce yana neman ya koyi ne da abin da aka faɗi kafin shi. Na tambaye ka shin a cikin iyayensa akwai wani sarki? Ka ce babu. Sai na ce to kuwa inda a cikin iyayensa akwai sarki, da kuwa sai in ce mutum ne yake neman mulkin da iyayensa wato suke a kai wanda ya guje musu. Na tambaye ka cewa shin kun taɓa tuhumansa da ƙarya? Ka ce a'a, bai taɓa yin ƙarya ba. Sai na ce to a zuciyata ta yaya mutum zai ɗauki wannan shekarun bai taɓa yin ƙarya a tsakanin shi da abubuwan da yake tsakanin shi da mutane ba, kuma a ce lokaci ɗaya ya yi ƙarya akan abin da yake tsakanin shi da Ubangiji. Don haka dai nassin hadisin yana da tsawo, amma dai mahalli abin da ya kamata mu mai da hankali a kai shine a nan yana nuna mana dalilai guda biyu da suke nuna gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Farko shine abin da Imperator Rum Herakla ya faɗi, yake cewa babu yadda za a yi ya kasance shekaru 40 ya yi a tsakaninku ba tare da ya yi ƙarya ba, kuma a ce a tsakanin shi da abin da ya shafi mutane, a ce kuma ya yi ƙarya kan abin da ya shafi tsakanin shi da Ubangiji a yau. Sannan abu na biyu kuma abin da shi kanshi Abu Sufyan ɗin ya yi faɗi na gaskiya, yake faɗin cewa ba su taɓa tuhuman shi da ƙarya ba. Wannan duka shaidu ne da suke nuna irin girma da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallama da irin wannan sifa ta gaskiya ta zamo masa jiki tun lokacin da Ubangiji ya halicce shi har zuwa lokacin da aka aiko shi annabta, har zuwa lokacin da ya bar duniya, sifar gaskiya ba ta taɓa barinsa ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan yana nuna irin girma da daraja na wato wannan sifa da yadda ta kasance a kan shi, inda har maƙiyan shi waɗanda ba sa son duk wani alheri da yake tattare da shi, ba sa so su bayyana ko kuma su faɗi, to ya wajabta musu su faɗi gaskiya, domin in ba su faɗi ba al'umma sun riga sun ga gaskiyar nan a aikace, dole ne za su yi musu birki, za su nuna rashin darajansu, musamman ma a wannan lokacin ga sauran al'umma suna bayan Abu Sufyan, za su faɗi gaskiya su tozarta shi a gaban sarki, kuma da haka zai zama na ya faɗi babu nauyi. Don haka haƙiƙanin al'amari Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan lallai annabi ne mai girma da daraja, annabi ne wanda wato ya isar da saƙo cikin gaskiya. Wannan sifa ta gaskiya ita ce take mishi jagoranci a dukkan abubuwan da yake gabatarwa. Don haka a nan Abu Sufyan ya faɗi haka ne kafin ya shiga musulunci, kuma bayan ya shiga musulunci wani abu ne na daban. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shine cikakken amintacce, wannan sifa ne tattare da shi tun kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi. Kuma wannan ba magana ne na Abu Sufyan kawai ba, magana ne na dukkan wanda ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, magana ne na duk wanda ya mu'amala da shi, magana ne na duk wanda yake wannan zamanin. In dai sifar ƙarya ce, to babu shakka babu sifan da tafi nisa da Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar wannan sifa ta ƙarya. Don haka sifan shi a kowane lokaci sifa ce ta gaskiya. Saboda haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi domin isar da wannan saƙo. Ba don komai saboda wannan sifa idan ta samu shakka, to babu shakka addinin mutane ne zai samu shakka. In an samu matsala a wannan sifa, addinin mutane ne zai samu matsala. Don haka annabawa gaba ɗaya suka zama masu gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu dace. Insha Allahu a darasinmu na gaba za mu ci gaba da kawo muku bayanai akan irin yadda wannan sifa ta gaskiya ta kasance tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a rage son manzo.
Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.